أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 1 ga watan 9 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Almuharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Sirrin Ƙur'ani bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin suratu Yunusa, aya ta 45, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa yauma, yinin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ka gargaɗe su kuma ka ba su labari da wannan yini. Yinin da yahshuruhum, Allah zai taro su baki ɗaya. Idan aka tada su a wannan filin kiyama, ka allam yalbathu, kaman ba su zauna a fi kuburihim, a cikin kaburburansu ba, illa sa'atan min nahari, minan nahari, bai wuce kaman sa'a ɗaya na yini ba. In an tada su ranar kiyaman nan, ya ta'arafuna bainahum, ya zama suna gane tsakaninsu, kaman an tashi daga wannan wuri ne aka koma wuri aka gane juna. To haka tashin kiyama zai musu. Allah ya ce qad kasira allazina kadzabu bi liqa'illahi, alladhina kadzabu, wa'anda suka ƙaryata bi liqa'illahi, daga muwa da Allah, ba su yadda za a mutu za a tashi ba, ba su yadda za a yi hisabi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna ba. Duk wanda yake da wannan aqida, qad khasira, haqiqa ya riga ya tabe. A ranan kiyama su ne ɗan wuta, za a gwada musu kiyamar gaskiya ce rannan. Wa ma kanu, kuma ba su kasance muhtadina, suna kan shiriya ba, inji Allah. Sai ya ce,
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم.
Ya ce mana,
ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Ya Rasulallahi, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa sallama, wa in ma nuriyannaka, ya Rasulallahi, kar ka damu, haushin da suke baka da baƙaƙen maganganu da suke cewa kai boka ne, kai mahaukaci ne, kai mawaƙi ne, kar ka damu. Wa in ma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum, ko dai mu nuna maka shashin abin da muke musu alƙawari tun a nan duniya kana raye, ka ga yadda za mu musu. Au ko kuwa na tawaffayannaka, mu ɗora karɓar ranka, mu karɓe ka, wato tun ba a musu wannan azaba ba, to ko da ba a musu akan idonka ba, kar ka damu, fa ilaina marji'uhum, makomansu zuwa gare mu za ta zo. Za mu game ga ka ga suka ga yadda za mu musu a filin kiyama. Thumma Allahu, sannan ko da baka nan Annabi Muhammadu, su shahidun alama yaf'aluna, Allah yana halarci kan abin da suke aikatawa, sai an je kiyama an game. Sai ya ce,
ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Walikulli ummatin, kowace al'umma da aka yi kafin kai a aiko ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rasulun, tana da kada, tana da manzon da aka kawo mata. Fa idza jaa rasuluhum, idan manzon nasu ya zo musu ya ce ga abin da Allah ya ce, su kuma sai su ce wa manzon ƙarya kake yi. To da an kai ga wannan, Allah ya ce qudiya bainahum bil qisti, sai a hukunci tsakaninsu da adalci.
A hallakar da kafiran da suka yi musu, a tseratar da wannan manzo da waɗanda suka yi imani tare da shi. Wannan shine adalci a wajen Allah. Wa su la yuzlamuna, in an tada kiyama ko ba za a zalunce su ba, wai don sun saba wa manzanni Allah ya ƙara tafka musu laifin da ba su yi ba. A'a, abin da suka yi shi za a musu. Sai ya ce,
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Daga cikin abubuwan da suke suna ɓata maka rai ya Rasulallahi, wa yaquluna, suna ce maka, mata hadhal wa'adu, yaushe ne ne wannan alkawari? Ba ka ce za a mana azaba tun a nan duniya ba? Suna faɗa wa annabi istihza'an, ta hanyar izgilanci. Sannan ka ce za a mutu za a tashi. Suke tambayansa irin wannan, mata hadhal wa'ad, yaushe ne ne wannan alkawarin na tashi ko na zuwan azaba da kace za a kawo mana in ba mu yi imani ba, in kuntum, in kun kasance, sadiqina, ku masu gaskiya ne, ai alama ta kuluna, akan abin da kuke faɗa. Kaji izgilancin da suke wa annabi. Sai Allah ya ce,
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله.
Sai mana.
لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Kul, ka faɗa musu annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce da su, la amliku li nafsi barran, ban iya tunkuɗe wa kaina ciwo. Kaji annabi sallallahu alaihi wasallama. Wala naf'an, ban iya jawo wa kaina amfani, illa ma sha Allah. Ciwon da ke samuna da amfanin da ke samuna sai abin da Allah ya so. Li kulli ummatin, kowace al'umma, annabi kar ka damu, ajalun, tana da ajalin da lokacin da za a hallaka ta ta mutu. Duk yanda suka baka haushi, in ajalin su bai yi ba, Allah ba zai taba su ba, amma da ajalin yayi fa za a gama da su. Idza jaa ajaluhum, idan ajalin su na halakar da su yazo, na mutuwan su, fala yasta'khiruna sa'atan, ba za su yi jinkiri ba koda na saƙon ɗaya. Allah ya ce wala yastaqdimuna, ko ba za su gabatu ajalin ba koda da na saƙon ɗaya. Idan sauran saƙon ɗaya a hallaka su, to Allah zai jira sai saƙon ɗin ya ƙare. Idan kuma ajalin yayi, Allah bai ƙara musu koda saƙon ɗaya, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
Kul, ka faɗa musu annabi sallallahu alaihi wa sallama, ara'aytum, ku bani labari, kun gan ku, in atakum azabuhu, idan azabar Allah ta zo muku, bayatan, cikin dare, au naharan, ko kuma kirikiri. Don ita azaban Allah ba wai sai ya san kana bacci ba, kirikiri ma za ka iya tare ta ne? To idan azaban ta zo kuna bacci, sai dai ku wayi gari kurun ku ji kuna cikinta. Au naharan, ko kuma kirikiri kuna wajen harkan ku ta darka koku. To yanzu in ta kama ku, Allah ke tambaya, za ku iya ɓatan kanku, za ku iya karewa kanku? To in haka ne kuwa, ma za ya sta'ajilu minhul mujrimuna, menene masu laifin nan waɗanda suke gaggawan azaba da so daga Allah, akan me suke neman gaggawanta? In ta zo ba za su iya karewa ba, sannan in ta zo ba za su iya tsare kansu ba ta same su ba, to me suke gaggawan neman ta? Sai ya ce,
أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون.
A thumma, yanzu, idza ma waqa amantum bihi, idan abin da kuka yi aminta da shi ya zo muku har kuna tambayan mata hadal wa'adu, don saboda ƙaryata alƙur'ani ba ku yadda wannan azaban da ƙur'ani ya faɗa gaskiya ne ba. To yanzu idan ta auku, abin da kuka yadda ya zo muku ɗin nan, Allah ke tambaya, shin za ku iya kare kanku? Za ku iya fidda kanku? Da ta kama ku, kururuwa ne fa za ku yi, fa'izahum taj'aruna. Sai kaga sun waye gari kuma suna neman kururuwa, suna ya wailana, ya wailana, inna kunna zalimin. Allah sai ya ce musu a wannan kururuwa da suke yi, a al'ana, a yanzu, Wa qad kuntum bihi tasta'jiluna, haqiqa kafin ta zo kun kasance kuna neman gaggawan zuwanta. Yanzu ta zo, wani kururuwa za ku nema, inji Allah. Ai ta kare kuma. Sai ya ce,
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Thumma sannan ƙila sai a ce lillazina zalamu, ga waɗanda suka zalunci kansu da kansu, in an gama a kiyaman kenan. A ce zuqu azabal khuldi, ku ɗanɗani azaban dawwama. Domin azaba ta lahira azabar dawwama ce, ba a fita, duk wanda ya shiga cikin da bai fitan har abada. Haka nan daɗin aljanna daɗi ne na dawwama, wanda ya shiga shi ma ba a fita shi har abada. Allah ce hal tujzauna, ba abin da ake sakan ka muku da shi a filin kiyaman nan, sa ku da wuta a wuta da aka yi, illa bima kuntum, sai saboda abin da kuka kasance taksibuna kuke aikatawa. Ashe kenan wannan mummunan gida, gidan wutan jahannama, ashe aiki ke kai mutane cikin sa. Allah Ubangiji ya kare mu. Yace
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Kaji Hausa. Na'am. Bari ma dai in shiru, kar Hausawa su ce Qur'ani ya zo da Hausa. To Larabci ne wannan Hausawa. Wa yastanbi'unaka, Annabi Muhammadu, suna tambayanka kuma suna baka labari a wajen tambayansu. A haqqun, wai gaskiya ne, huwa shi Alqur'ani da kuma bayanin da ya cewa ranar kiyama za a yi azaban nan? Kul, Allah ya ce Annabi Muhammadu ka faɗa musu i na'am, ka ce gaskiya ne. Wa rabbi, da girman Ubangiji na, innahu, lalle wannan azaba da Qur'ani ya ba da labari, la haqqun, gaskiya ne. La mahalata liwuqihi, ba makawa sai ya auku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma idan ya auku, wa ma antum bi mu'jizina, ku ba ku zame masu tserewa wannan azabar ba. Amin abakal Qur'ani. Sai ya ce
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Ya ce mana Walau harfin imtina'i limtina'i wujuban, ai ba su mallaki wannan abun ba. A lahira la yamlikuna min qitmiri, ko rigan dibino ba wanda ya mallaka. Amma dai Allah ya ce walau da dai anna li kulli nafsin zalamat, da a ce rai duk wacce rai da ta da zalunci kanta da kanta tana da mafil ardi, duk abun da yake bayan ƙasa. Ni aka yanke? Mil'ul ardi zahaban. Mil'ul ardi zahaban shine aka cire mana a nan. Da tana mallake da cikin ƙasa baki ɗaya cike da zinari daga samanta har ƙasa, laftadat bihi, ta ba da cikin ƙasa da zinarin nan don ta fanshi kanta a daina mata azaba, a karɓi wannan cikin zinare na duniya. Mi aka share mana a nan? Ma tuqbila minha, ba za a karɓa mata ba. Balle na ɗaya dai bata mallaki wannan abun ba a lahira. Balle hatta bar a yi maganan karɓa. Allah ce kaddara ma da tana da shi, Allah ce ma tuqbila minha, ba za a karɓa mata ba. Azaba za ta dawama a ciki. Ai Allah ya ce irin waɗannan mutane wa asarrun nadamata, sun ga bala'i, sun ga wutan jahannama, sun ɓoye nadama a cikin ransu. Da sun sani da sun bi Allah tun a duniya. Lamma ra'awul azaba, a lokacin da suka ga azaba kiri-kiri. Wa qudiya bainahum, take an yi hukunci a tsakaninsu bil qisti, da adalci. Abunda kai shi za a maka, abunda baka yi ba za a maka shi ba. Wa hum su la yuzlamuna, ba a zaluntan su in an zo musu hukunci. Wala yunqasuna hasanatihim wala yuzadu alaihim sayi'atuhum, ba a ƙara musu miyagun ayyukansu kuma ba a rage musu ladansu in sun yi. Haka za a hukunta daidai wa daida, inji Allah. Sai ya ce
ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Ya ce mana
ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ala, Allah ya ce ku saurara, wanda ya ji ya tuna, wanda bai taɓa ji ba ya ji. Ya ce inna Allah la inna lillahi ma fi samawati wal ardi. Lalle duk shine ma ɗin nan, duk abin da yake cikin sammai da ƙasa, da duk abin da yake cikin ƙasai, ai ƙasa haka ne, abin da ke cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa. Kaga an yi hazafin ma ɗin ko? Don wani yakan ce ma fi samawati wa ma fil ardi. Don haka a san abin da ake cirewa a mai da shi a wata aya, amma yana nan. Duk abin da yake cikin ƙasa, duk abin da yake cikin sammai, Allah ce lillahi, na Allah ne. Khalqan, shi ya halicce su, wa mulkan, shi ya mallake su, wa abidan, kuma bayinsa ne. Babu mai jayayya akan wannan, ƴan uwa musulmi. Wannan to shi ya cancanta yayi iko, shi ya cancanta ya tsara aiko a bari. Ala, ku saurara, inna wa'adallahi, lalle alƙawarin Allah da yayi mana a cikin Alƙur'ani nan, haqqun, gaskiya ne. Duk abin da Allah ya yi alƙawarin zuwansa da na tashin kiyama da ni ta abin hisabi, dan wuta zai shiga wuta, dan aljanna zai shiga aljanna, haqqun, gaskiya ne. Wa anna sa'ata la raiba atiyatun la raiba fiha, wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Lalle tashin kiyama mai zuwa ce, inji Allah, la raiba fiha, babu shakka a cikin ta. Allah ya ce kuma lalle hisabi gaskiya ne. Allah ya ce walakinna aktarahum, sai dai mafi yawan mutanen duniya, la ya'lamuna zalika, ba sa sanin haka ɗin. Shi yasa ai suke yin abin da suke so, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Huwa, shi Allah ne mai wannan mulki da kudura da iko, yuhyi, shi ke rayar da duk wanda kuga yake rayuwa a bayan ƙasa. Wa yumitu, shi ke kashe duk wanda kuka ga yake mutuwa a bayan ƙasa, kuma in an mutu, wa ilaihi, zuwa gare shi, turja'una, za a mai da ku baki ɗaya, ya bani Adama. Sai ya ce
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, ba a rage ba, almu'minu wal kafiru, mumini ne ko kafiri, annasu alif da lam listigraqi kulli insani min almu'minina wal kafirina. Alif da lamun nan da kuka gani na ma'arifan nunun ɗin nan, annasun nan ya shigar da kowane mutum in dai ɗan adam ne, daga cikin mu'mine ko cikin kafirai. Allah ya ce qad ja'atkum mau'izatun, haƙiƙa wa'azi gagarumi ya zo muku. Daga ina? Allah ya ce min rabbikum, daga wajen ubangijin ku mahaliccin ku. Shine ni kenan shi ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa shifa'un, kuma waraka ne alqur'ani. Me yake warkarwa? Lima fis suduri, yana warkar da kaf abin da yake cikin kiraza, min al-dilli wal hasadi wal kufri wan nifaqi wal kufri. Duka Qur'ani ya zo ya shiryar da mutane, ya kankare waɗannan abubuwa a cikin zukatan, domin in mutum ya mutu da waɗannan babu yadda zai ya tsira. To ga abun da ke kankare shi, shine Alqur'ani, ya kankare duka wannan abu da aka lissafa. Kuma Allah ya ce Qur'anin wa hudan, shiriya ne. Akwai mai son shiriya? To Alqur'ani ne. Ba kai ne kace ihdinas siratal mustaqima ba? Kai ka daga hannu a fatiyanka kace ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Allah ya ce tafarki madaidaici kake i gaba kaɗan, ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, ya ce hudan lil muttaqin. An sana sai yanzu da Allah wannan abu da muke nema wajen Allah ba a yi nisa ba, ya ce mana to ga shiriya. Me ya rage mana? Yanzu wanda ya riƙe wannan shine kafiri a wajenka. Yanzu wanda ya riƙe wannan shine abun zagi a wajenka, shine abun yi wa izgili a wajenka. Kai ma dai in ka shiga masallaci kace Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sanda kai wannan kabbara, Allah ya ce wa zakara rasma rabbih fa salla, kace Allahu akbar, sai kai haka tukun ka shiga sallah.
Don Allah me zaka karanta? Akwai abin da in baka karanta shi ba, ko sallah kai, in dai baka karanta shi ba gohon banza kai, ba za ka karɓe ta ba wallahi. Sai ka karanta wannan abu shine alqur'ani. Yan uwa musulmi, to yanzu wannan dai shine abun zargi a wajenka, shine abun bai maka ba yan uwa musulmi. Allah ya ce wa hudan alqur'ani shiriya ne, wa rahamatun alqur'ani rahama ne. Duk wanda ya yake alqur'ani kuma ya aiki da shi, ya bi dokokinsa, Allah ya masa alƙawarin aljanna, rahama ta tabbata. Amma lil mu'minina bihi, ga masu imani da shi. Eh, kware da gaske malam. Ai ba cewa ni musulmi ne, imani da qur'ani shine wahala. Wani qur'ani ya masa nauyi. Qur'ani kuma shine wanda Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, alif lam mim kitabun anzalnahu ilayka ko fala yakun fi sadrika harajun min. Allah ce duk duniya in Qur'ani ya musu nauyi, duk duniya in Qur'ani ya musu kunci, suna so kar a zage su akan Qur'ani, to kai Annabi Muhammadu fala yakun fi sadrika harajun minhu. Kai karka ji wani kunci, karka ji wani shakka game da Alqur'ani. Malam kun ji abin da Allah ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ko duniya ta yi shakkan Alqur'ani, Annabi Muhammadu Allah ya cire yi a ciki. Laqad ja'aka al-haqqu min rabbika fala takunanna. Annabi Muhammadu ka yadda gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka, in duk duniya ta yi shakka, kai fala takunanna minal mumtarina, kai kar ka kasance daga cikin masu shakkan Alqur'ani. Haka Allah ya ce masa. Sai ya ce
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
imana Qul Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka faɗa musu bi fadlillahi, da wannan falala shine fa alqur'ani, wa bi rahmatihi, da wannan rahamar tasa shine alqur'ani, fa bi zalika, saboda wannan, falyafrahu, ka gaya musulmi su farin ciki, su yi murna, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Huwa khairun, wannan alqur'ani yin imani da shi huwa khairun, shi yafi mimma yajma'una, daga abin da suke tarawa na duniya komai yawansa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا.
Na'am.
قل الله أذن لكم أم على الله تفترون.
Kul, ka gaya musu annabi Muhammadu, ara'aytum, ku bani labari, kamar a ce kun gan ku, ma anzalallahu lakum, abin da Allah ya saukar muku, min rizikin, na arziki, shine kayan noma da dabbobi. Faja'altum minhu, kuka zo kuna sanyawa daga cikin abin da Allah ya saukar muku na arzikin nan, kuna yanka haraman, wani ku ce haramun ne, wa halala, wani kuma ku ce halal ne, wani gun ku ce halal ne gare ku, amma wa muharramun ala azwajina. Wasu dabbobin kaman abin nan wasilatin wala hamin wala kaza kaza a suratul ma'idati, kuka ce ba za ku ci ba, ba za a yanka ba. Ko kuma ku kadai idan yayi mushe za ku taru a ciki, amma abin da kuka yanka wa gunki kuka ce ku kadai ne kuka keɓanta da shi. Irin wannan yanke yanke, halatta abin da Allah ya haramta da kuma haramta abin da Allah ya halatta. Kul, ka ce musu annabi, za mu koma tsangaya. Allahu khairun. Kul Allahu khairun. Haka ne kuma nan gali? Kul Allahu azina lakum. Idan Hafsu kake yi ma yaɗa shi da zaka ja shi. Idan ma za ka yi wannan wasu ɗin shi ma yaɗa shi da zaka ja shi. Kowane irin kira'a kake. Allahu azina lakum. Qul Allahu azina lakum. Shin Allah ne ya muku izini? Am ala Allahi taftaruna. Ai am innama bal Allah bai muku izini ba, ala Allahi taftaruna, a Allah kuke yi wa kayya. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة.
Yace mana
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Wa ma zannu alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamati. To menene tsammani, menene zaton waɗannan da suka yanka wa Allah ƙarya yawmal qiyamati, ran da kiyama ta tsaya? Ga su ga Allah. Allah ke tamba me ya tsammanin su abin da zai auku ran nan? Eh, baran nan ne ba fa azzana mu'azzinun bainahum allanatullahi ala zalimin alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghuna ha'i wajan hum bil akhirati kafirun. A ran ne za a tada mai yekuwa yayi yekuwa irin waɗannan mutane, Allah ya ce tsinuwan Allah da nisanta da rahamar Allah ya tabbata a kansu, inji Allah. Kaga wannan magana ta ɓaci musu. Allah ya ce mi ke tsammanin su yawmal qiyamati, ranar kiyama? Inna Allah, lalle Allah, lazu fadalin, Allah ma'abucin zuwa falala ne alan nasi akan mutane. Dubi yanda aka saba, dubi yanda aka masa ƙarya, amma duk wanda ya zo ya ce ya tuba don falalan Allah, Allah ya karɓi tubansa, ran kiyama sai ya bashi aljanna. Walakin aktharahum, sai dai mafi yawan mutanen duniya, la yashkuruna ni'matallahi wa fadlihi, ba sa gode wa ni'imar Allah ɗin da falalan da ya musu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
Na'am.
وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء.
Na'am.
من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Sai ka koma wata sura. Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baka kasancewa fi sha'anin, a cikin wani sha'ani na aiki, wa ma tatalu minhu min qur'ani, baka karanta wani abu daga cikin alqur'ani sadda kake karatu, wala ta'amaluna, da kai da mutanenka ba kwa wani aiki, min amalin, daga cikin ayyuka da Allah ya ce a yi, masu aikin nan kuma aikin na alheri suke yi ko kuma wanda Allah ya hana na sharri. Illa kunna alaikum shuhudan, face ina nan halarce tare da ku. Alaikum ina ai ma'akun kenan. Ina nan tare da ku, babu wani aiki da za ku yi. Karatun Alkur'ani ne, wani aiki ne kuma aikin na sharri ko na alkhairi, illa kunna alaikum shuhudan, face ina nan halarce tare da ku. Idh tufiduna fihi, a lokacin da kuke kutsawa a cikin wannan aiki, imma khairan wa imma sharran. Malam, kaga Allah ya gama da jama'a. Eh, a tuban mu Allah kawai a koma gare shi, ayi istighfari don a samu aljannansa. Babu irin Rahman da Allah ya mana kaman kofan tuba. Duk wanda ya tuba ya koma ga Allah, Allah zai gafarta masa kuma zai bashi aljanna ranar kiyama. Kuma ranar kiyama ko ta da labarin Allah ba zai yi ba, don shi ba kamar mutum ba ne. In dai ka tuban masa kuma ya karɓi tubanka, to magana fa ta ƙare, kai da Allah ba ku da matsala, sai dai in ka sake komawa. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce wa ma ya azubu an rabbika min mithqali dharratin, babu abun da yake ɓoye wa Ubangijinka aikin nan da aka yi na alkhairi ko na sharri, min mithqali dharratin, kaman girman ƙwayar zarra don kankanta, fil ardi, aikin nan a ƙasa aka yi shi, wala fis sama'i, ko a sama aka yi shi, wala asgara min zalika, ko wanda yafi kankanta ma fiye da ƙwayar zarra wanda ido ba zai iya ganin sa ba, wala akbara, ko abin da yafi ƙwayar zarra girma, illa fi kitabin mubin, illa mahfuzun fi kitabin mubin, face aikin yana nan a kiyaye a cikin littafin ilimin Allah mabayyani, Allah ya rubuce shi.
‘Yan uwa musulmi, malam kun ji abin da Allah ya faɗa. Ashe ba mu da abin da yake gaban mu sai mutuwa, mu istighfari zuwa ga Allah. Mu koma wa Allah, idan mun koma wa Allah mun tuba mun yi istighfari, Allah ya yafe mana. Wannan shine abin da ke gaban mu ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ala ku saurara. Allah ma sai da ya ce ku saurara, saboda zai ba da laƙani. Wannan laƙani mun taɓa ba da shi, laƙanin zamowa wali, laƙanin ka zama wali, an naɗa ka ko ba a naɗa ka ba ka zama wali. Kuma ina ba da shawaran maimakon ka je ka naɗa wani, kana ce ga waliyin Allah, to kai kake yi? To ga laƙanin da a sake ba da shi, mun taɓa ba da shi a makarantar nan. Mun taɓa ba da shi, duk wanda ya yi amfani da laƙanin nan babu shakka ko a naɗa ka ko ba a naɗa ka ba kai waliyin Allah ne. Kuma ba za ka ga baƙin ciki a lahira ba, ba za ka ji tsoro a lahira ba. Ala ku saurara ga laƙani. Inna auliya Allahi, lallai waliyan Allah, in an tada kiyama la khawfun alaihim, duk bala'in wutan jahannama, duk musifan lahira su ba su da tsoro. Wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba inda sun bar duniya cike da zinari. Idan an ba su aljannan nan kaman sun baro allura, kai bai kai allura ba. Ƴan uwa musu ina bakin cikin su? To malam kun ji waliyan Allah, to yanzu ga laƙani. Babu shakka Allah ya ɗauki alƙawari, duk wanda ya zama haka ya zama waliyin Allah. Ya ce,
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Shi kenan. Ga ta nan, wurdi, ga ta nan, Alhaji Muhammadu mai shinkafa, ga ta nan, iyakar ta kenan laƙani, ɗan ƙanƙanin aya a wajen ji, amma babba ce a wajen Ƙur'ani. Suwaye waliyan masu wannan matsayi a lahira? Ya ce, allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani. Ya ƙware kuwa, in ka ji amanu da Ƙur'ani ake imani a zama amanu. Fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzalna. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa nurin ladhi anzalna, ku yi imani da hasken nan da muka saukar. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi imani da Allah, ku yarda da Allah. Ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine Rasulullahi. Wal kitabil ladhi, ku yi imani da littafin nan alladhi nazzala ala rasulihi, wanda Allah ya saukar da shi akan manzonsa. Shine me kenan? Duk duniya shi kadai ne. Duk duniya shi kadai ne. Babu wani littafi da ake kiransa Alqur'anu sai wannan. Duk ƙasar da kaje shi kadai ne, ɗan uwa musulmi. Ba shi da na suna na biyu. Duk wani mai littafi idan yayi, to ka juya bayan zaka ga ainihin wanda ya wallafa da duk inda ya wallafa da tarihinsa da sunansa. Amma ka juya bayan Qur'ani, baka isa ka ce nan wani ne ba, sai dai ka ce Alqur'anul Karim. Magana ta ƙare duk duniya. Alladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ku yi imani da Allah, ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku yi imani da littafin nan allazi nazzala ala rasulihi, wanda shi Allah ya saukar akan manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wal kitabil ladhi anzala min qabl, ku yi imani da duk littafin da aka saukar min qablu. Qutiya anil idafati wa subita ana dhammati, ay min qabli inzalil qur'ani. Duk littafin da aka saukar da shi kafin saukan Qur'ani, to ku yi imani da shi. Akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura, akwai Sufi Ibrahim. Littattafai huɗu Alqur'ani ya ba mu labari, amma akwai minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasu alayka. Daga manzannin da aka ba su, akwai wanda aka baka labarin su annabi, akwai wanda ba a baka labarin, amma daga Bakar hannasi littattafai guda hudun nan Qur'ani ya ba mu labari. In ka hada shi na biyar, to Allah ya ce ku yi imani da su. Daga baya duk Ba mu toge ba, ba mu cire hula ba, duk abin da kai imani da shi daga bakar hannati babu wanda ya umurce ka. Wannan shine umurni daga Allah. Daga bakar hannasi babu dai wanda ya umurce karantawa kai sha'awa kai imani. Amma in dai umurni ne daga Allah to babu shi ɗan uwa musulmi. Allazina amanu, waliyan su ne waɗanda suka yi imani, wa kanu suka kasance yattaquna suna tsare dokokin Allah ba sa ina wanda ke tsare dokokin Allah baya ƙetarawa. Ina wanda ya imani waliyi kenan. Kaga maimakon aje ai buki ka naɗa wani fa. Ina ba da shawara kai mi ka tsuguna kake yi? Masha Allah mala. Ka naɗa. Gashi abin da ake zamowa wali. Allah ya duk wanda ya zama haka ya zama wali. Makana ta ƙare. Ko a yadda duniya kai wali ne, ko Allah ya sa maka wani ba a san da shi ba. Amma waliyin Allah ne. Dan dama ya ce huwa a'lamu biman yattaqa. Shi kadai ya san waliyin nasa. Kuma shi waliyin ya san shi waliyi ne. Domin in dai ka kanye dokokin Allah nan baka ƙetara su, kuma kayi imanin ka cikakke, to wali taka ta tabbata ɗan uwa musulmi. Ubangiji ka samu a cikin wayannan. Kai su wayannan waliyan ma ga abin da Allah ya ce musu, ya ce
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Ya ce mana
لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
Lahumul bushra, wayannan suna da albishir fil hayati duniya, tun a nan rayuwar duniya, tun ba a cire ransu ba. Su ne tatanazzalu alaihimul mala'ikatu. Akwai bayan ma ai. Innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirati wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Allah ce nuzulan min ghafurir rahim. Malam kun ji wa'anda duk suka yi imani, me farkon ayar? Innal ladina qalu rabbu, waɗanda suka ce rabbuna Allah, abun bautan mu shine Allah, wanda muka dogara da shi shine Allah, mahalicin mu shine Allah, mai tsara mana mu yi ko mu bari shine Allah, shine innal ladina qalu rabbuna Allah. Allah ce kaga waɗannan sun masa ƙamu kuma suka yi tsaye a kai, zagi da walaƙanci da ƙasƙantawa bai sa suka bari ba. To tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, tun ba a cire ransu ba, mala'ikun rahama za su sauko musu, inji Allah. Su ce musu Allah ta khafu, tsoron me kuke ji na fiskantar lahira? Ai ku ba ku daga cikin masu tsoron abin da za a samu a lahira. Allah ta khafu, Allah ta khafu ko wala tazanu, kar ku yi bakin cikin abin da za ku rubu da shi a duniya. Wala tazanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Mu mala'ikun rahama mun zo kafin a cire ranku da ranku, mu muku albishir kuna da aljanna da aka tanada muku. Bana tun kafin a cire ran waliyai haka ake musu. E menene? Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Mala'ikun rahama su ce ai dama mu ne masoyanku tun a rayuwar duniya. Kai wa fil akhirati, a lahira ma mu ne masoyanku, gashi muna tare da ku. Bada da ƙarfi. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Kuma in an je kiyama sai abin da ranku yake so kurun za a muku. Shi dan aljanna ba a masa abin da ransa baya so. Iya yanci kenan. Allah ma zai ce ku yanda kuke so, wanda ba zai samu a nan duniya ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma Allah ya ce wa ɗan aljanna na cire hannu a kanku. Kun gama sallah, kun gama azumi, kun gama zakka, kun gama da'a ga iyaye, kun gama kare dokoki, an gama wannan duk harkar alahi duniya ake yin ta. Yanzu na cire hannu ku yanda kuke so. Malam fa aure waliyan nan ake faɗawa. In ji Allah. Walakum fiha ma tayi anfusukum walakum fiha ma tad'un, duk abin da kuke kole kuke bukatan sa yau ya tabbata akan ku. Ba mai sa muku hannu. Yace gaban Allah ya ce nuzulan, wannan liyafa ne, masauki ne min gafurin, daga Allah mai gafara da kansa. Malam kaji Allah ke musu masauki.
Don haka ashe kenan waɗannan su ne waliyan Allah. Duk mai so in ya siffantu da wannan ya zama waliyin Allah. Lahumul bushara, Allah ya ce ana musu albishir fil hayatid dunya, tun a rayuwar duniya, wa fil akhirati, a lahira ma ana musu albishir da an tayar, wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna. Mala'ikun nan za su da an tada kiyama za su zo su tare su, su ne masu masaukin bakin su, su ce ku zo, menene hada yawmukum alladhi kuntum tu'aduna, wannan shine yinin nan naku da ake muku alƙawari cewa in kun zo kuna da aljanna, to wannan shine yini, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Amin baka alqur'ani. Sai ya ce la tabdila li kalimatillahi, wannan kalmomin Allah da Allah ya faɗa akan waliyin nan babu canji, haka za a yi, in ji Allah. Zalika, samun haka kuwa, huwa al-fawzu, shine rabo al-azim wanda yake mai girma. Allah ka tabbatar da mu a cikin waliyan nan albaka alqur'ani. Sai ya ce
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Wala yahzunka qawluhum, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, maganganun kafirai da maganganun munafukai da suke maka na ɓacin rai, wala yahzunka, kar ya bakanta maka rai, kar ya ɓata maka rai ya rasulullahi, ka rebu da su. Innal izzata lillahi jami'a, girma da buwaya da ɗaukaka, ya ɗaukaka wanda ya ga dama, ya ƙaskanta wanda ya ga dama. To kai kar ka damu, na Allah ne kuma ya ɗaukaka ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama jami'an baki ɗaya. Huwa sami'u, Allah shine mai ji li aqwali ibadihi, ga duk zantuttukan da bayinsa suke yi, al-alimu bi ahwalihim, masani da halayen da suke ciki. Sai ya ce
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Ala, ku saurara, Allah fa yana ta kuwa yau yana sanarwa. Inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi. Idan Qur'ani ya tashi ya juya ta nan, ya juya ta nan. In yi wani ya ce ma fi samawati wa ma fil ardi, sai a ce abunda yake cikin sammai da abunda, wato kaman tagalibul li ghairil aqili, an rinjayar da abunda ba shi da hankali, shi ake kiransa abunda. Nan da ya zo sai ya ce ala, ku saurara, inna lillahi man fi samawati, to wannan ba za a fassara da abin da ba, sai a ce duk wanda yake cikin sammai, wa man fil ardi, duk wanda yake cikin ƙasai, Allah ya ce lillahi, nasa ne, khalqan wa mulkan wa abidan, shi ya halicce shi kuma mallakansa ne kuma bawansa ne. Wa ma yattabi'u aktharu wa ma tabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka. Allah ya ce duk abin da waɗanda suke bautawa koma bayan Allah suke bi, in yattabi'una, ba abin da suke bi illa zanna, sai dai zato. ‘Yan uwa musulmi, a yi nan ko a yi nan, shin an yi haka kaza ne ko in ba a haka ba kaza ne? Wato, ai ta saɓani ana ta bin zato, ‘yan uwa musulmi. Wa in hum, ba komai suke tafiya a cikin harkar addinin su ba, illa yakhrusu da sai dai kardado, ba a san inda aka tasan ba. Kana son ka san abin da ka tasan ma, tamassak bi kitabillahi, ka riƙe alqur'anin Allah. Ba a shakkansa. Sai ya ce
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
na Huwa allazi, shi Allah dai mai wannan irin iko da kudura da irada. Ja'ala lakumul laila, ay khalaqa lakumul laila, shi ya halitta muku dare kuma ya sanya muku shi litaskunu fihi, don ku natsu a cikinsa. Yanzu an yi sallar isha'i, kowa ya je ya ci abincinsa, ka ba da daga nan zuwa ƙarfe 1 za ka ji tsif. To inda za ka bi ka leƙa ɗakunan mutane, sai ka ga abin da bai kamata ba wani lokaci. Wannan lokaci, Malam Usman, Ne manya ba haka ba ne? Kaji Usmanu wanda ku kun yi ritaya. Amma da za a je to kaji shiru da wallahi shiru nan da aka yi wani ba shirun yayi ba. Rufin asiri ne kurin na Allah kaji dip. Bala Allah ce na sa muku dare don ku natsu. Wasu ayoyin ko sun kawo ma su cire maganar dare su ce an halitta muku matanku don ku natsu da ku litaskunu ilaiha. ‘Yan uwa musulmi, wannan hara muka haluci ni muka sanya muku shi mubsiran mai haskawa. Gobe ƙarfe 8 ka je ka tsaya wajen gadan Maimuna Gwarzon nan ka gani. Duk wanda ka gan shi yana sauri, ka ce ka tsaye da shi aka ina sauri. Ina zai je da je buɗe rumfar samana. Kowa ranan tare ba masa aiki zai tafi. Kullum yau akwai ranar fashi ne? In kaga an fasa to aje a gaida maza a gida suna kwance ne. Amma in dai ba haka ba wallahi kullum sai an fita. Ya ƙwarai har mu mara banda ba ma sana'a nan sai mu fita. Ba dole ba ne. Allah Ubangiji ka buɗa mana. Rana kenan, inna fi zalika, lalle a cikin wannan halitta muku dare ku samu irin wannan natsuwa, halitta muku yini kowa ya je nema wa iyalinsa abinci, masu ƙarin tarin kuɗi irin su Alhaji Muhammadu su je su ƙaro su tara. Ala ayatin, ai abun mamaki ne, ayoyi ne abun da za a tsaya ai tunani a kansu. Amma li qaumi yasma'una alqur'ana, ga mutane da suke domin ba qur'ani ba ina zaka ji nan din? Wala ba zaka ji ba, shekara nawa ba zaka ji wannan abun ba. Malam sai ka zo alqur'ani. Yasa Allah ta liqaumin yasma'una, ai liqaumin yasma'una alqur'ana, ga mutane da suke sauraron alqur'ani. Lokaci yayi? To malam ya autin da kata da mu ba sai mu tashi.
A gama lafiya.
Abinda muka karanta, eh? Kai akwai saura malam ya. Mu kai rabi. Mu kai rabi. Mu kai ƙarshen shafin namu. Don mu je.
قالوا اتخذ الله ولدا.
Ya ce mana.
سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Ya ce. Qalu ittakhadha Allahu waladan. Kajo ta tabargazan kuma. Yahudu da Nasara da mushrikan Makka haka manyan maluma suke faɗa. Sun ce ittakhadha Allahu waladan, Allah ya haifi ɗa. Shine ittakhadha din. Allah ya haifi ɗa. Allah yana da ɗa. Nan da nan bai gitta ko ce subhana subhana. Sarki ya tabbatar ma shi gare Allah a ce yana da ɗa. Me zai da ɗa? Babu abin da Allah zai da ɗa. Mattakhadha sahibatan, bai ma yi auren ba balle ya haifu. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce subhana, sarki ya tabbatar ma Allah. Huwal gani, shi ya wadata da a ce wannan ga ɗan Allah yana tafiya a bayan ƙasa. Wa me zai masa? Mu wani taimako yake nema? Huwal gani ya wadata, bai neman wani ya taimake shi balle ɗansa ya taimake shi, bai neman wani ya bashi wani abu balle ɗansa ya bashi, bai neman wani abu, duk abin da Allah ya halitta ya wadata da shi. Da wannan ne Allah bai da gida a sama, bai da gida a ƙasa. Allah yana nan a inda yake kafin ya halicci sammai da ƙasa, domin halittar su yayi. Yan uwa musulmi, huwal gani ya wadata da yayi amfani da komi. Ya yanzu Allah a ce ɗanasa ne, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya nasa ne, khalqan wa mulkan wa abidan. Shi ya haluce su kuma mallakansa ne kuma bayinsa ne, kuma yanzu sai ya sha wahala ya aiki ɗa. Wannan magana ta saba wa hankali. Subhana, sarki ya tabbatar ma Allah. Allah ya ce in inda kun ku da kuke faɗan wannan magana, in inda kun shin a wurinku akwai min sultanin wata hujja da kuka samu, wani littafi ya taɓa ba ku labari bi haza da wannan irin mummunan magana? A ce Allah na babu. A taquluna, kuna faɗa ne alallahi akan Allah ma la ta'lamuna, abunda ba ku da ilimi a kansa. Allah bai da ɗa. Sai ya ce
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Kul, ka faɗa musu fa Annabi sallallahu alaihi wasallama, innal ladina, lalle wa'anda duk yaftaruna ala Allah al-kadhiba, suke yankawa Allah ƙarya irin wannan, ana tada kiyama la yuflihuna, ba za su samu babban rabo ba, shi ne aljanna, sai dai wuta. Sai ya ce,
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Kuma ka faɗa musu duk abin da suke tarawa a bayan ƙasa mata'un fid duniya, amfanin duniya ne kawai. Amfanin duniya ko dai kai ka ƙare ka bar shi ko shi ya ƙare ya barka. Sun sannan ilaina, zuwa gare mu ne marji'uhum, makomansu yake. Sun sannan idan sun koma wajen mu, inji Allah, nuziquhumul azaba, za mu ɗanɗana musu azaba. Wace iri ce? Ga na'at ɗinta, ashadi da mummunan azaba mai tsanani. Bima kanu, saboda abin da suka kasance yakfuruna, suke kafircewa Allah da shi. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro duk inda muke, Allah ya tara mu a cikin wannan lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ɗan uwa musulmi, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya zaunar da wannan ƙasa ta mu Najeriya lafiya. Allah Ubangiji ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya, ka zaunar da mu a gidajen mu lafiya, ka zaunar da mu a hanyoyin mu lafiya, ka zaunar da mu a wajen harkokin mu lafiya. Allah Ubangiji ka kare mana wannan fitintunu da rashin kwanciyar hankali da rashin zama aminci. Allah Ubangiji ka yaye mana, ka kawo mana aminci da zama lafiya. Wannan buge-buge da sare-sare, Allah Ubangiji ka yaye mana shi a ƙasar mu. Allah ka taimake mu kuma ka mana buɗi albarka Alƙur'ani. Fama da ake da shi da yunwa da rashin abubuwa, Allah Ubangiji ka saukar da walwala da abinci albarkar Qur'ani. Allah kuma muna roƙo ƙasashe maƙotan mu irin su Nijar da sauransu, Allah Ubangiji su ma ka zaunar da su lafiya, ka zaunar da su lafiya, ka saukar musu walwala da alheri albarkar Alƙur'ani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah shi ƙara gode, Allah shi ƙara gode, masha Allah.